Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa wannan shiri mai albarka. Yayin da za mu kawo muku rahoto game da shari'ar Malam Nasiru El-Rufa'i da ke tsare a hukumar ICPC ta Najeriya. Wata kotu majistiri da ke Abuja ta sanya ranar Talata 17 ga watan Maris domin yanke hukunci kan buƙatar da Independent Corruption Practice Commission, wato ICPC, ta gabatar. Hukumar na neman ƙarin kwanaki 14 don cin gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, yayin da ake bincike ke gudana a kansa. A kotun dai, yayin da Majistare Okechukwu Aweke ya ɗage shari'ar zuwa rana ta gaba domin duba ko kotu ta iya amincewa da buƙatar hukumar ICPC ko kuma a'a, za ta yi watsi da shi. Rahotanni sun nuna cewa ana tsare da Malam Nasiru El-Rufa'i tun ranar 18 ga watan biyu na wannan shekara da muke ciki, wato 2026, bisa zargin badakalar kuɗaɗe da kuma zargin saurarar bayanan sirri na mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu. Tun da farko dai ICPC ta samu umarnin kotu daga kotun majistiri da ke Bwari domin tsare shi na kwanaki 14 a ranar 19 ga watan Fabrairu, amma wa'adin wannan umarni ya ƙare ranar 5 ga watan Maris. Lauyoyin El-Rufa'i da wasu daga cikin magoya bayansa sun soki ci gaba da tsare shi bayan ƙarewar wa'adin, sannan kuma suna cewa hakan ya saɓa wa dokar ƙasa. Sai dai ita ma ICPC ta musanta wannan zargi, inda ta ce dokar ƙasa ta ba ta damar neman sabunta umarnin tsare mutum yayin da bincike ke ci gaba a kansa. A yanzu haka dai idanu sun karkata ga hukuncin da kotu za ta yanke, wanda zai bayyana ko za a ci gaba da tsare tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ko kuma za a sake shi, ko za a ci gaba da masa shari'a domin a san mataki na gaba. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi domin samun sabbin labarai masu muhimmanci da inganci. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, sannan ku raba shi domin sauraron sauran al'umma. Kasance lafiya.